Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To shi wannan mukulli da muka zo muku da shi, mukulli ne na jar waya 'yar malam, ɗan malam. Wato shi ma mun zo muku da shi aiki ne mai sauƙi game da malaman da ake kawo ma ayyukan mallaka, amma suna yi aikin baya yi. To shi ma shortcut ne, duk wanda ake so a mallaka ko duk budurwar da ake so a rufe, kawai abin da za ka yi idan Allah ya nufe ka ka haɗa wannan abu, a wannan mukulli, duk yarinyar da ake so a mallake ta, ko 'yar waye ko 'yar wace ce, komai kuɗinta komai kuɗin ubanta, ko wace ce ko 'yar wace ce. Haka idan kai ma kana so, idan ke ma kina so ki mallaki saurayi ko ya ƙi turowa gidanku, yana ta yawan zuwa, da an zo an ce mishi ya turo sai ya dinga miki hanya hanya ko ya dinga miki walawala. To da Allah duk malamin da ya mallaki wannan kwaɗon guda ɗaya ya ishe shi aikin makarantarsa na tsawon rayuwa, tsawon rayuwarsa. Shi wannan sirri ne da ake naɗa shi da haya hula ha hiya ha hula lamahaidishin. Sirri ne shi kawai na mallaka, amma na mukulli da kuke ji ana cewa mai kwaɗo ko mai mukulli, to wannan sirrin ne. Kuma insha Allah za mu yi bayani akan shi. Kuma sirri ne wadda ko da an rufe tauraron mutum ko an rufe al'amuran shi, to in Allah da shi ma kamar wancan sirri na kurtu, in ka kira sunan mutum ka tofa a bakin ɗan mukullin nan ka ɓame ka buɗe, in Allah da al'amuran shi ko da tsafi aka rufe masa, in Allah da har abada sun buɗe, komai nasa zai ci gaba da tafiya daidai. Haka wanda yake so ya shiga daji ko yake so zai yi tafiya, yake so ya rufe tsautsayi da asara da ɓarayi da ɗan fahi da dukkanin wani abu na damuwa, wallahi in ya ɓame ya ɓame kenan. Haka wanda yake so zai shiga ƙasashen Turai, yake so Allah ya ɓama bakunan su, ko kuma wanda yake wata ƙasa haka yake so duk lokacin da zai fita Allah ya ɓama bakunan masu shugabannin da za su yi bincike a kan shi, to shi ma za su wannan. Haka wanda yake da wata shari'a zai je ya tunkari wani alƙali, yake so Allah ya ɓama bakin lauyoyin da alƙalan da za su yi hukuncin, to wallahi shi ma in kai amfani da wannan mukulli har abadan abidi na wannan shari'ar ta watse. Haka wadda aka rufe ma banki, kamar gwamnati ta rufe maka bankaf ɗinka, ya zama an rufe bankaf ɗin baka iya cire kuɗi, baka iya yin komai, ya zama an rufe asusunka baka iya cire kuɗi, baka iya yin komai, gwamnati ta rufe, to kake so Allah ya hana su sukuni su buɗe maka asusunka, to shi ma wannan sirri da wannan aiki na mukulli ake yi. Haka wadda yake harkar kwangila, sai ya zama gwamnan ko ciyaman ɗin ko ɗan majalisan ko reps ko shugaban ƙasan ya rufe shafinsa kwata-kwata, ya daina bashi kwangilar ko ya daina bashi aikin, to shi ma lallai in Allah dan aka yi addu'ar nan aka tofa a bakin wannan mukulli aka ɓame aka buɗe, to in Allah da harkokinsa za su buɗe kuma zai ci gaba da hulɗa da wannan mutumin. Haka wadda aka riƙe ma kuɗi a wani gida ko aka rufe masa kuɗi a wani gida, yake so ita gwamnatin ta sakar mishi mara, ko aka riƙe masa fasfo. Shi wannan dai miya mahaukatan ayyuka da suke wahalar da malamai ake da wannan aiki na mukulli. Shi yasa muka kawo muku shi. Za ku ji ana cewa mai mukulli ko mai kwaɗo. Haka kuma duk wanda ka rufe al'amuransa ko ka rufe nasararsa ko takararsa ko cin siyasarsa da wannan har abada ya rufu. Haka duk macen da ta sake ka kira sunanta kai aikin nan ka ɓame, wallahi har abada samari sun daina zuwan mata, ko ƴar wace ce, komai kyanta, ko duk jikinta mene ko menene ko wace ce ita ma Allah yadda wannan maneman sun tsaya. Haka wannan su kwaɗo duk wanda ya jefa ya cikin ruwan al'amura sun yi cak, ya yi wanka da shi, hey, subhanallah. To amma shi kuma haɗarinsa, haka mukullin nan in yana jikinka ko da kwaɗo a hannunka ko babu kwaɗo a hannunka, za ka buɗe kowane irin ɗaki, za ka buɗe kowane irin gida, za ka buɗe kowace irin mota, za ka buɗe kowane irin kamfani, za ka kai. Wannan matsala ita ta sa ba za mu sake shi ba, saboda wasu ɓarayi za su yi ma, wasu azzalumai za su yi ma. Sirrika akwai su kala-kala iri-iri. Duk wani sirri da kake ji na hatsabibanci na gagara, wallahi akwai shi. Akwai sirrikan da suke da amfani gare mu, akwai waɗanda ba su da amfani. Haka wanda yake neman aiki yayi yayi yaƙi.
Wannan sirri ana abubuwa da yawa da shi. Wanda yake so ya rufe daji ko ya rufe gida ko ya rufe gari, idan wani azzalumi ko wani ɓarawo ya zo, to ga sirrin. Wadda aka dama da sata, da Allah a bashi kwaɗon nan ya ɓame ɗaki da shi sau ɗaya ya buɗe, ko ya sa shi a ɗaki ya kwana ya buɗe. Wallahi duk ɓarawon da ya shigo gidan ko ya shigo garin ko ya shigo gurin, wallahi za ka zo ka tarar da shi a tsaye cak. Yadda ka san in kwaɗo ya ɓame baya buɗewa sai an samu kulli, wallahi in dai ba kai ka zo ka gan shi ka sallame shi ba, ba zai tafi ba. To shi ma wannan sirri mai makulli yana da matuƙar tasiri, shi ma za mu ba da shi ga wasu mutane wanda ya zama masoya. Domin sirri ne da ake shi ma da hatimin nariyatul jinna ake yi, sai turaruka guda 11 da ake nema. Amma dai ga malamin da yake aikin makaranta zai matuƙar yi masa amfani sosai. Wannan sirri shi ma shine mai makulli, ko da baka mallake shi ba ka ji labarinsa, don dama na san wasu da dama sun ji labarinsa, ba su da hanya, ba su da malamin da zai ba su ko zai kwatanta musu. To shi ma wannan sirri gashi. Haka in an kama ɓarawon da ya shiri, a goga masa wannan kwaɗo a ka don uban shi, a daka mashi wuƙa ka ga yadda za ta kama shi. Haka idan mutum yana ƙaryar ya ci maganin bindiga, da Allah a kara masa wannan kwaɗon, ka sa masa wuta ka gani don uban shi sai ta ci shi. To wannan sirri na kwaɗon nan yana da ayyuka da yawan gaske. Yana da ayyuka da yawan gaske. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai, mai duban asrar, ko a kira a 08034312138. Haka wanda yake da iska sun ƙi bayani, shi ma da wannan sirri na kwaɗo ake buɗewa ya ci gaba da mu'amala da shi. Haka wadda ya samo wata akwata a ƙasa ko a wani guri ta ƙi buɗuwa, shi ma da wannan sirri ake amfani da shi. Haka wadda yake da jinnu sun ƙi bayani ko su ina ganin su ba sa masa labarai, shi ma da irin wannan aiki na kwaɗo ake bayani da shi. Haka wadda yake so ya sulhunta wani mutum da wasu mutane ko da wasu iskoki, shi ma da wannan sirrin. Haka wadda yake da iska sun ƙi haurowa ko sun dame shi, to da shi ake rufe su in na gado ne ko na wani abu. Za ka yi aiki da shi tsawon shekara 40 kana aiki da shi, ko da wasu mutanen kake wa aiki, to da dai wannan sirri na kwaɗo ake. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.